Nafsi nafsi.
Ba na son wannan abin ya dame ka ko kaɗan. Ka san ina son ka, kuma Abba na yana son ka, kuma shi zai aurar da ni wa kai ba ita ba.
Dole ne in damu. Dalili kuwa shi ne, idan duk duniya za su taru su nuna goyon baya akan soyayya ta da ke, ba zan ji daɗi ba. Zan so in san dalili ko hujjar da ya sa mama ba ta son soyayya ta da ke.
Ni kaina na kasa sanin menene hujjar da yasa ba ta son ka. Kuma Abba ma ya san ba ta da hujja.
Haka ne. Ya kamata ki shiga cikin gida, amma da safe akwai magana da zan gaya miki.
Shikenan, sai da safe.
Sai da safe.
Raina ya zan fansa a gare ki na baki so bani. Komai ya zama na fusi na fusi a tsima ya ƙarshe.
Haba, na rasa wannan irin abu. Ha? Na rasa irin wannan hali na Mero. Sai ka ce bata san asalinka ba? Inda ma wani bako ne ya zo, sai ta iya cewa tana kwankwantan asalin.
Wallahi umma, ni ma dai haka na gani.
Ya Umar, wani yana
Okay to. Ina zuwa.
Ni kawai abin da na gani kawai ka bar mata yatta ta je can ta jiƙa ta sha. Tashi ka je ka dawo.
Umar.
Na?
Na zo ne don baka haƙuri. Don babu shakka abin da Mero ta yi maka ko kaɗan bata kyauta ba. Bata kyauta ba. Amma ka yi haƙuri. Na sani duk yankin nan gaba ɗaya ba wanda ya isa ya ɗaga yatsa ya nuna wani abu guda ɗaya tak na aibinka. Mahaifinka mun zauna da shi a matsayinsa na makwabci na shekara aƙalla 36. Amma har ya rasu, Allah ya ji kansa, har ya koma ga Allah, ba a taɓa samun wani wanda suka yi sa'insa da shi ba daidai na sakan ɗaya. To don haka ka yi haƙuri, ka kwantar da zuciyarka. Ni dai ni ne mahaifin yarinyar nan, kuma albarkar manzo Allah, in Allah ya yarda ni bisa alƙawarin da na yi, kai za ka aure ta. Ba wani gudu ba ja da baya, kwantar da hankalinka.
Na gode sosai Abba.
Ba komai.
Allah saka da alkhairi.
Idan ka shiga cikin gaida mahaifiyar taka.
Za ta ji insha Allah.
Kai, amma na ji daɗi. Alhaji dattijan arziki ne. Har gida ya biyo ka ya baka haƙuri.
Wallahi umma, ni kaina da na fita na ga shi ne sai da na ji kunya.
Ai ka san dattijan kirki na arziki. To idan suka ma laifi ba sa duba wai yaro ne kai Ba sa kuma duba ƙanƙantarka, ba sa duba kuma wai ƙasƙancinka, za su tako har gida su baka haƙuri. Ai haka da kyau shine daraja ɗan adam.
Haka ne.
To yanzu waccan maganar da na yi ta baya, na riga na janye ta. Ka je ka ci gaba da neman aurenta. Allah kuma ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin ya Allah. Na gode sosai, Umma.
Ikon Allah.
Salamu alaikum. Garo. In aje?
Aji. Mero, ina son tambaye ki.
Ina jin ka.
Wai shin mecece matsalar Umar ne da yasa ba kya son aurensa da Momi? Yaron nan kin san shi, kin san iyayensa, kusan a gaban ki aka haife shi. Duk area nan gaba ɗaya ba wanda baya so ya haɗa zuri'a da yaron nan saboda nagartarsa da kuma tarbiyyarsa. Me yake faruwa ne?
Ai kai ka janyo. Ta ya za a ce duk abin da zan yi a cikin gidan nan ban isa ba sai an canza mini? A ce mun ba zan abin da nake so ya aiwatar ba zan aiwatar ba, shikenan. Kuma ka san zuciya tana son duk mutumin da yake kyautata mata, wanda kuma yake munana mata tana gudun shi. Yawwa. To don haka ban ga dalili ba ka hana kowa zuwa cikin gidan nan sai shi shi kadai. Duk mutumin da yake zuwa gurinta, duk yaran da suke zuwa ka hana.
Wannan shine laifina?
Eh.
To in dai wannan ne laifina, zan linka in sake linkawa in kuma linkawa. Ba wani dalili da zai sa kawai a maida min gidana ya zama kamar dandali. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, ban yadda da wannan ba. Wannan yaron shine da nagartarsa, shi na sani, kuma shi ne yadda ya aure ta. Bari kuma gaya miki wani abu. Ni ban yi lalacewar da a gidana zan ce ga abin da nake so na gaskiya wanda shi ya dace da rayuwar iyalina ba, kuma a kawo min wani abu da za a canza min, ban yadda ba.
Shikenan zan gani. In dai Alhaji Garba ne kuma sai ya zo gidan nan wallahi zan ji zan gani.
Saboda gidanki ne? To shi Garba bai zo in gani. Kuma abin da kike faɗa baki faɗi daidai ba ne, in kika faɗi daidai ba za a canza miki ba.
Mu je mu je mu je mu je mu je. Ke me yake damun ki? Eh? To wallahi sai kin je. Ko kin ki ko kin so. Wuce! Je ki tafi na ce. Haba, wannan matsiyacin yaron kin na nike mai? Ko da yaushe sai shi? Haba.
Wato ‘yan mata, fata na kawai shine ki daure ki yarda da ni. Ba wata doguwar magana zan tsaya ina yi ba. In dai har kika aminta da ni, ina miki albishirin ranar da aka ɗaura auren mu, to zan sai miki mota kuma in mallaka miki ita har abada ta zama taki. Wannan shine albishir da zan miki.
Abin da nake tunani akan ka ya tabbata, don haka ba zan aure ka ba.
Me kike tunani a kaina?
Yawanci masu kuɗi irin ku idan suka aure 'yan talaka gani suke kamar sun mata wani alfarma. Ni ba na so in kasance ɗaya daga cikin wannan 'yan matan da za a ringa kallon kamar an musu alfarma. Saboda ni farin ciki na ya fiye mun komai a duk duniya. Shi yasa na ga ban dace da kai ba.
Haba. Ko ɗaya 'yan mata, kar ki sa wannan a ranki. Ba wai don gidanku ba su da hali ba ne yasa na ce zan sai miki mota. A'a, so ne kawai da kyautatawa.
Haka ne mana. Ai akwai wanda idan ka je neman auren su ba za ka yi musu tayin mota ba ko babu?
Akwai mana.
To me yasa baka je ka nemi irin su ba?
Saboda ke na gani ina so.
Aka maka talla na dai sannan ka amince. Wannan dalilin ne yasa na ga ban dace da kai ba.
A'a. Kai. Kai. Ina mamaki me isa wasu mutanen ba su san menene abin da ya dace da su ya kamace su ba.
Maimakon ka yi mamaki, ai kai ya kamata ka yi mamaki yadda yawancin mutane suke ɓata lokacinsu akan abin da bai kamace su ba.
Amma
Ke mama, shiga gida.
Ina wuni?
Ba barka da.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ah, bawan Allah.
Na.
Wane ne ya baka izinin ka zo ka kira min yarinya ku zo ku tsaya da ita kuna magana?
Bai ai ba da ka na zo ba. Hajiya ce ta bani umarni.
Hajiya?
Eh?
Gaskiya ne. Amma yanzu kai saboda Allah, ni ina ganin ka kamar za ka iya riƙe ƙasar nan baki ɗayanta, ko ka riƙe jihar nan ma, ko kuma ka ja gaban mutane ka sa su a hanyar da ta kamata. Sai gashi ashe alama ta wannan ko bukka ba za ka iya riƙewa ba. Kai din fa, to in ba hauka ba, waye mara tunani wanda zai je magana da mace kuma shikenan kawai zai kike, sai ka zo ka wani tsaya da mota ka zo ka kira ƴan mutane kana magana da ita. Ai ko bayan ba raina ya kamata ka nemi ƴan uwana ku yi magana da su. Ai ba da sama na faɗo ba, sai ka nemi ƴan uwana sai ku yi magana da su. In an baka izini sai ka zo neman yarinya, haka ake yi.
To ai na ga cewa wataƙila
Dala mana dakata, dakatar Allah da Nabi. Kana ji na? Ka ɗauki motar ka bar gurin nan, kada in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. In ba haka ba kuwa zan sa yara su yi maka ɗan banzan duka kuma sannan mu tafi daga wajen hukuma.
Eh?
Kana musu ne?
A dai me ka magana duka kuma?
A'a, a kira masu su dake ka.
Me? Aha ba.
To in kana musu sai mu jarraba.
A'a ba magana a jarraba dai ba za ta yi daɗi ba ne gabaki ɗaya, amma dai ba magana.
Ai hakan dama nake so. Ai dama so nake ne mu baka kashi maka dukan yaso hukuma ta tunda kai makuci ne, hukuma ta raba mu.
Kuma daga zuwa cikin abun nan sai abun nan.
Bawan Allah, Ja mota ka bar gurin nan. Kada in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan.
A Alhaji da Allah shike da yi mun magana da Hajiya.
Kai ka kiyaye ni fa billahi lazi. Mai ɗakin nawa?
A me kuma ya faru yalla?
Da mai ɗakin nawa?
Ai na sani, shi yasa tunda mun yi magana da ita nake so ta zo ta ji abin da ka ce.
To shikenan. Dan Allah jira. Dan Allah ba ni minti ɗaya, minti ɗaya kawai nake nema, ina zuwa. Ina zuwa.
Cap! Wata sabuwa in ji yan caca. A'a ba da sake. Ai ba za a ci kuɗi na a banza ba. Ka san matar taka tafi ƙarfin ka, inda ba tafi ƙarfin ka ba ta magana ba. Za ta zo ta same ni inda muka, ai ba ta ci kuɗin banza ba. A'a ai ko a ci ladan kuturu dole ya masa aski.
Na'am.
Wato Mero ke har abada, wato ke baki tunani ba kenan, har abada ba ki kan ki faɗa ba. Wai shin dan Allah da Annabi yarinyar nan ke kina cewa zaki shiga hurumin shari'a ne ki aurar da ita bayan ina raye? To ko bayan ba raina ke ba ki aurar da ita ba, ko bayan ba raina bare kuma ina raye. Me za ki irin wannan abu ne wai?
Alhaji kenan. Ni na rasa me yasa adawa ka ko da yaushe akan masu kuɗi kake. Ko dan baka da su ne yanzu? Ai wannan idan wani ma ya ji ma sai ya ɗauka cewar fa hasada fa kake yi.
Gaskiya ne. To na gode wa Allah. Ni na gode wa Allah da ke ce shaida ta farko cewa ni na riƙi kuɗi na kuma yi abin kuɗi a cikin gidan nan. Kuma bari in gaya miki wani abu ki sani, in ma baki sani ba. Masu kuɗi da ke ganin su mafiya yawa da ku kuke tunanin su ku mata kullum kuɗi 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 kuɗi, ku dai kurin wai tunanin ku ba idan mutum yayi kuɗi shikenan har abada ba zai talauci ba, ko kuwa in mutum talaka ne shikenan har abada ba zai kuɗi ba. Ku tunanin ku kenan kawai, ba kwa neman nagarta. To bari in baki ansa ki ta biyu. Wannan abin da yake faɗa ni bana bakin ciki ko hasada da kowa, ba na yi. Mafiya yawan masu kuɗi a cikin su akwai mutanen kirki, kuma sannan akwai mutanen da ba na kirki ba, mutanen banza. Su kan talakawan su ma a cikin su akwai mutanen kirki kuma akwai wanda suke na banza ne. Amma kullum abin da ake nema akan aure nagarta ake nema. Ni kuma ita nabi wanda na zaɓa yarinyar nan ina ganin na yarda nagartarsa ne da kuma tsarinsa, shi yasa kawai ba zan tada wannan alƙawarin ba.
Lallai Alhaji, kana nuna min wani irin hali kamar ba ni da kai muka haifi yarinyar nan ba. Eh, kana nuna min fa ban isa da ita ba, to ni fa gaskiya fa tura ta kai bango, na fa gaji fa. Na gaji gaskiya fa da abin fa da kake min.
To ki magana ta gaskiya. In kika tsaya akan gaskiya kika bi layi na gaskiya zan saka miki. Amma kina wannan tunanin naki da wannan magana da kike yi, ni yanzu in saki wallahi gaba sai na kuka. Gaba sai na kuka kuma ba zan yadda ba. Hauka nake yi?
Ai ko Alhaji idan ka ga yarinyar nan ta auri wannan yaron, to ka tabbatar da bayan raina ne.
Oh, to ka gani ko? Kin ga rashin hankalin naki ko? Kin ga rashin hankalin naki ko? Kina jin wannan abin da kika faɗa zai gagar Allah ne? Idan Allah ya ga dama kina rayan sai ya aurar da ita ga wanda Allah ya zaɓa mata, wanda kuma shi yake so, wanda ya dace. In ya ga dama kuma kashe ki zai sannan kuma ya aura. Dubu nawa aka yi?
Yanzu nan na gane me kake nufi. Ashe abin da yake binne kenan yanzu Allah ya tona. So kake in faɗi in mutu ko? To ta Allah ba taka ba Alhaji.
Billahi lazi ta Allah ba taka ba, kuma wallahi ƙarya ne. Ayi kuma mu gani. Ba zan taɓa lamunta ba.
To shikenan. A'a shikenan, dan Allah mu zuba.
Ai sai dai mu zuba ɗin. Eh, taɓi. Ai ɗin gani.
Haba sweetie, dan Allah ka daina fasa mun kaina. Allah ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yata. Wai shin a tunaninki zan iya cutar da ke?
A'a mama, na san duk duniya kin fi kowa son ki ganni a cikin farin ciki.
To in ku haka ne, me zai sa ki ringa tsammanin abin da zai cutar da ke?
Ni kuma mama na ɗauka farin ciki mai ɗaurewa shine gaba da komai. Domin idan na je gidan su Anti Lami da gidan Anti Khadija, in na ga yadda suke rayuwa a gidansu da mazajensu sai in ga abin yana burge ni.
Ke, wa ya gaya miki? Ai gidan mai kuɗin ma nan ne ake samun kwanciyar hankali da jin daɗi mai ɗorewa. Kin gane? Don haka zan sanar da babanki cewar kin fasa auren wannan Umar ɗin.
Fari na yau maka tanadi da ka faɗa zan baka da hannuna.
Ni abin da nake faɗa, idan ma ita ce ta faɗa da bakinta, to babu shakka bayinta ba ne.
Yanzu mai kake nufi kenan Alhaji? Yanzu duk lalacewar ta har ta kai ga in yi wa yadda na haifa ‘yata in yi mata ƙarya?
To na nawa kuma? Ita ce ta ce ba ta son Umar da kanta. Na ji na yadda ba ta son Umar. Amma ki sani, ba wani mutum a duniya ba a yi shi ba wanda zai zo da kuɗi a ce wai ya kai in ba shi ya mallaki duniyan nan, kowa haya yake a gurinsa a cikin doron duniyan nan, to ba ɗauki ta in bashi ba. Dan ni a gurina zumunci ya fi kuɗi. Kuɗi bai fi zumunci ba, kuma bai fi mutunci ba.
To wallahi tallahi ba zan bari ba ni ma. Abin da kake mun a cikin gidan nan Alhaji ya ishe ni. Tura ta kai bango. Na fara gajiya gaskiya. Ehe.
Zaki wani abu ne?
Eh.
Zaki wani abu ne?
Eh.
To sai kin gani.
Ni ban ga aibin Umar ba, da har mama take tada hankalinta a kansa fa.
Wannan magana ita kullum baba yake faɗa. Kuma mama ma ta san ba shi da aibu, sai dai ta raina samun sani.
Ai shi aure farin ciki ake nema da kwanciyar hankali.
Ni ma dai hakan na gani.
Yanzu mu wa zai dube mu har ya rena samun da mazajen mu suke yi? Muna cikin farin ciki da kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
To yanzu ki je gida. In Allah ya kai mu ranar Asabar, zan zo gidan sai in samu mama mu zauna sai mu yi magana akai.
To shikenan. Allah ya kawo ki lafiya.
Amin ya Allah.
Kai, wannan abin iya matuƙar bani mamaki. Haƙiyayyar tata ta kai haka, ta rinƙa furta irin wannan kalaman tana cewa wai sai dai a yi bayan ranta.
Wallahi ko Umma, ni ma haka mummy take faɗa min.
Ko da yake ma ne mamaki ban ga mamaki ba. Tunda duk wanda ya san halin Mero ya san haka. Alhaji dai bai sa'an mace ba. Dama can tun fasan da aka yi auren Mero, Alhaji ba so yake ba. Wannan haɗin iyaye ne. Kuma babban abin da zai baka mamaki, kamar ba ita ta haifi momi ba.
Wallahi ni ma abin na bani mamaki. Sai in ga kamar ba ita ce mahaifiyarta ba.
Ko da yake Allah ba ruwansa, sai ya fidda mai kyau daga cikin mara kyau. Tun daga Annabi Nuhu nan ya haifi Kan'ana. Na ya sa mu dace.
Amin.
Na ce sannu uwata. Shi ne kika kirawo ni kin zo ki mun faɗa ko?
Ba haka ba ne mama. A matsayin mu na 'ya'yanku, bai kamata mu tsaya muna ganin baraka tana bullowa tsakaninku da baba ba, kuma mu tsaya mu sa ido bayan muna da rawar da za mu iya takawa a ciki.
To me yasa biki je kin samu babanki ba kin yi mishi magana akan abin da yake faruwa sai ni? Ko?
Ba haka ba ne.
Da Allah ta yi mun shiru. Ki rufe mu baki. Shi ne kika kirawo ni ɗaki za a yi sirri. Sirrin kenan? Dalla can ki zo ki kama hanya ki tafi ɗakin mijinki kin ji ko?
Amin alaikum salam.
Umma, ina tafa da wani albishir.
Ai ko baka faɗa ba, ga fuskar ka nan ta nuna farin ciki?
Ina maƙocinmu da aiko a kira ni.
Eh.
Wallahi ya sama mun aiki.
Kiran da ya ma ɗazu?
Warai kuwa.
Kai, alhamdulillah na ji daɗi. Allah ya sa ka mai da alheri. Allah ya sa ka fara a sa'a. Ka ji ɗan albarka. Ah, da ka bar shi ma ai ruwan yanzu na abin nan na tare shi so in kwashe shi. Kai, yau da farin ciki zan.
Allah ya sanya alkhairi, kuma na ji daɗi sosai. Yanzu an kammala komai sai fara zuwa aiki kenan.
Insha Allah ranar Monday ma zan fara zuwa aiki. Amma na ga yanayinki ba yadda na saba ganin ki ba. Me yake damun ki?
Wallahi ciwon baba ne ya tashi, amma da sauƙi.
Subhanallah. Okay, mu shiga in duba shi.
A'a, ɗazu na shiga ya samu bacci, sai dai ko zuwa da safe.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin amin.
Ya kamata ki shiga ciki ko da za su buga ciki.
To, sai da safe.
Ba damuwa.
Gwarzo ke kaso to ke riƙa ƙofar da na yo ba ta rago. Har ranki na furta ya ɗaga kalmar na ga ta saki ɗago.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da aiki. Na gajiya. Alhamdulillah. Lafiya lau.
Amma dai Umar ka san ka makara.
Gaskiya ne dan makara na makara. Wato wallahi aminin mahaifina ne ba shi da lafiya, shine dan je dubiya. Wannan shine dalilin makaranta.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
Amma dai ina so ka kiyaye. Kana ganin ofis ɗin nan ka san yafi ƙarfin aikin mutum ɗaya. Kuma a shekarar nan an kori ma'aikata guda uku. Domin aikin kamfani yana da bambanci da na gwamnati. Ba wai lokacin da kake so ka zo za ka zo ba, ko kuma lokacin da kake so ka tashi za ka tashi ba. A'a.
Haka ne.
Lokacin da ake so ka zo, lokacin za ka zo. Haka kuma lokacin da ake so ka tashi, lokacin za ka tashi. Ina fatan za ka kiyaye.
Insha Allah.
Ta, masha Allah. Yawwa. Dama ga fayil ɗin da na ajiye maka. Wannan, za ka je ofis ɗin manaja, ka samu sakatariyarsa amma ka bata, ka ce kana so ta yi maka iso ne. Ya so idan ka je idan babu aiki da yawa a wurin, sai ka tsaya ya sa maka hannu. In kuma aiki ya mai yawa kawai ka ajiye a kan tebur ɗinsa, in ya so an jima a zo a karɓa.
To ba damuwa.
Kawo a kai mai.
A'a, na fi so in kai da kaina.
Amma dai daga ofis ɗin Ibrahim kake.
Me za ta ka tambaye ni haka?
Saboda na san shi kaɗai ne ke da dabaran hakan in yana so a sa mai hannu.
Haka ne, kin cinka daidai.
To bari in je in gaya masa.
Bismillah shigo.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ah, wannan ai kamar Umar nake gani.
Idan dai idona ba ƙarya suke min ba, kaman Senior Habib nake gallo.
Ƙwarai ni ne. Kana cikin sabbin ma'aikatan mu da aka ɗauka ne?
Eh, ina ciki.
Allah sarki. To, ya bayan saduwa, ka san tunda muka yi graduate muka baku a makarantar, ba mu san ya kuka ƙare ba.
Ban samu na ci gaba da makaranta bayan rasuwar mahaifina. Wallahi a makarantar gwamnati ma na ƙarasa.
Allah sarki.
Ka dai san yadda rayuwa take kasancewa.
Haka ne. To ba damuwa, ka zauna. In ya so sai yi sanin takardar sai mu fita tare ko sai mu tattauna.
Okay, sir.
Ka je da rayuwa ta kasance da ni.
Kar ka damu, zan iya bakin ƙoƙarina wajen taimakon ka.
Ai hakan ma da kamun ina aiki a ƙarƙashin ka, ina ganin kamar hakan ma ya ishe ni. Na gode sosai.
Idan ka gama sai ka ga gida.
Na gode sosai.
Ka ji ikon Allah. Allah mai yin yanda ya so. Allah ya sa an fara aikin na a sa'a.
Amin summa amin umma.
Na shiga na je na duba jikin Alhaji. Na ga ai ya ji sauƙi sosai.
Ai ni ma ina ɗan hutawa ne, ina so in tashi in wanka sai in je in duba jikin nashi.
Ya kamata. In ka je ka yi wankan, ka zo ga abincin ka na nan na jiranka.
A'a kin ga umma. Oga Habib ya ɗauke ni ya kai ni mun ci abinci. Nan ciki na ma ni kaji suke yawo a ciki.
Kaji? A gidan gona ne a cikin ba kaji ba.
Hello? Wallahi yanzu nan muke maganar ki. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me ya faru?
Wallahi yanzu mummy ta kira ni wai jikin Alhaji ya tashi za a kai shi asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari in wanka ne.
A'a ka je in ka da ka yi wankan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikon Allah.
Yanzu tunda ya samu ya ɗan rantsa, sai ya kamata sai a kuragu. Amma a bar koda mutum ɗaya ne saboda maybe zai iya tashi ko zai buƙaci wani abu. Sai mu je. Allah ya ba shi lafiya.
Umar, kai ma ka iya tafiya ai.
To, Allah ya bashi lafiya.
Ya ina wuni.
Yawa, ina gajiya. Ina ne ɗakin?
Nan ne ɗaki.
To ni zan koma.
To shikenan sai da safe.
Allah ya ƙara lafiya.
Na tabbatar ba tantama ka cancanta ka zama muradina, da shi na so ya yi tsiro a zuciya ka samu gurin kwana.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Ya mai jikin?
Jiki alhamdulillah da sauƙi sosai.
Sai dai ban tsammanin ka a wannan lokacin ba, tunda na ga babu wani namiji a gurinsa.
Eh, da yake kin san asibiti ba a san hayaniya sosai. Kuma lokacin da na zo fitowa, Baffa Sani ya zo shi yasa na taho.
Au? Sani yana ƙasa?
Eh, na gan shi a asibitin kin ga ya dawo kenan.
To, Allah ya sauke mu ma gobe da safe ni da Hajiya Bara za mu je mu duba shi.
To Allah ya nuna mana.
Eh, ka ci abinci?
A abinci ba.
To, abincin ka na kicin maza. Ka je ka ɗauka ka ci. Na sarki.
Kai, ai gaskiya ka san irin wannan ziyara wato mutum samun lada yake.
Gaskiya ne.
Amma wannan asibitin ka ce?
Eh wallahi.
Ai wannan asibitin kamar na san shi, kamar na taɓa zuwa.
Eh da yake ba ɓoye ba ne a yanayin unguwan gaskiya.
Mu je. Bismillah. Na tuna tabbas na taɓa zuwa dubiya ne asibitin so ɗaya.
Gaskiya ne.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Su Umar ne?
Na wuni. Na gajiya.
Lafiya.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Sannun ku.
Ya sannu baba. Sannu.
Mama ta tafi raka yayanta ba ku haɗu da ita ba ne?
A'a ban mu haɗu da ita ba.
Da mun ce bari mu zo mu duba jikin. Ga shi wannan a ɗan siyo magani eh. Ya. Amma
Na gode.
Bari mu koma.
Na gode.
Sai an jima.
Na gode.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya mai jikin kuma?
Jiki da sauƙi alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, bari in ɗaga waya in dawo.
Ba damuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya haƙuri, wani ƙanin mahaifina ne ya kira ni, shi sa in ɗan koma gefe. Ya mai jikin? Mun shiga aka ce kin tafi rakiya ko?
Wallahi na je raka sa Anti Lami ne tun ɗazu suke nan wurin. Sun ce a yi maka godiya.
Allah sarki. Wannan shine mai gidana da nake aiki a ƙarƙashinsa.
Mun gode fa, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Allah ya bashi lafiya.
To bara na shiga ciki ko ana jira na.
Ok, to ba damuwa. Insha Allah in na samu lokaci zan dawo da daddare.
To shikenan, Allah ya kare, Allah ya dawo da kai lafiya.
Ashe zan sake ganin ki? Me yasa kika dawo min a wannan sigar? Me yasa yawancin abubuwa suke zuwa wa mutum saɓanin yadda yake so su zo masa? Me yasa kika bayyana a idona a matsayin matar da Umar zai aura? Hakan na nufin na haƙura na rasa ki kenan? Ban ji alamun zuciyata za ta amince da wannan shawarar ba.
Assalamu alaikum Habibullah. Assalamu alaikum Habibullah. Habibu.
Na'am.
Lafiya? Ban taɓa ganin ka a cikin wani yanayi irin na yau ba. Lafiya dai?
Ba bacci ne ban yi sosai ba.
Habibu ho, wannan abin ya huce bacci. Habibu, kai dai kana cikin wani tunani ne na daban wanda ban taɓa ganin irin wannan ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku.
Yawwa.
Lafiya ne ko?
Wallahi yanzu nan mummy ta kira ni wai mahaifinta ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifinta.
Ni ma a raina na gano.
Salamu alaikum.
Ke, momi! Ba ni wayan nan, ba ni, ba ni. To ba ita bace ba. Aure matarka ko? Saboda auren ba shi da wahala, har an riga an yi. Ba shakka, to bari ka ji in gaya maka. Duk hanyar da zan yi wato in raba ka da yarinyar nan. Abu ya ci tara ya gagara ko? To wallahi bari ka ji. Idan baka fita hanyar ta ba ko 'yan sanda ne, hukuma ce za ta raba ni da kai, in gaya maka gaskiya. Kai wani irin mara zuciya ne wai shin? Eh? To shikenan. Munafuka. Ke, momi, momi, ina ga ke? Allah, za ki da ki same ni.
Hukuma kuma? Abin har ya kai ga hukuma?
Wallahi haka ta ce, Umma.
Za ta aikata. Za ta aikata haka, ko ma abin da ya fi haka. Dama gatan yarinyar nan mahaifinta, kuma tun da ba shi sai abin da ka gani. Abin da nake son ka da shi, ka yi haƙuri.
Haƙuri fa kika ce, Umma?
Eh, haka na ce, kuma haka nake nufi. Dole ne ka ba zuciyarka haƙuri, dole ne ka lallashi zuciyarka. Domin ina jiye ma abin da zai biyo baya nan gaba.
Raina ya zan fansa a gare ki na baki so bani. Komai ya zama na fusi na fusi a tsimaye ƙarshe.
A wannan karan ba na zo in wakilci ɗana ba ne, Umar, kamar yadda na yi a baya. A'a, na zo na wakilci ‘yarki ne, Momi. Ki dubi girman Allah, ki duba halin da take ciki da wanda za ta shiga in har kika raba su. Girman Allah Hajiya na ce, ba ni ba.
Idan har ba a ɗaura min aure da kai ba, na tabbata mutuwa zan yi.
Ki daina faɗin irin wayannan kalaman. Insha Allahu za mu mallaki junanmu a matsayin ma'aurata. Kin ji?
Ni ma ba ina faɗan wannan kalaman ba ne don ina jin daɗin su a bakina ba. Sun fi maɗaci-ɗaci a lokacin da na furto su. Ni na san ina faɗa maka abin da nake ji a raina.
Wato da ta fita tana kuka ina kiranta ta ƙi juyowa. Ashe gurinki ta tafi ta je ta kai ƙara ta ko?
Amma
Dakata, Zulai. Bari dai ki ji in gaya miki, idan har yau ɗanki yana nan a matsayin shi na matsiyaci talaka, to babu zancen in bashi auren ƴata. Dan na san zai wuya nan da wata 2 a ce yayi arziki, barantana in bashi auren ƴata. Bari kuma ki ji, kashe diwa kashe ɗau. Tun da wuri ku fita daga ido na irfi. Wannan kashedi da nake muku magana ce ta ƙarshe.
Duk yadda zan yi na ɓoye maka abu na yi, amma sai nake ganin yanayin kusanci na da kai a yanzu ba daidai ba ne a ce na ɓoye maka wani sirri na.
Haka ne, kai gaskiya. Amma kuma menene dalilin da yasa ita mahaifiyarta ta ba ta so ka aure ta?
Abin a fili yake, ba ɓoyen abu ba ne. Ta samu mahaifiyata ta gaya mata cewa ba za ta ban ƴarta ba saboda ba ni da kuɗi.
Amma wannan bai kamata ya zama dalilin da zai sa a hana ka aure ba.
Ni ma dai haka na gani. Bari in koma ofis, na bar Ibrahim da aiki.
To, Allah ya kyauta.
Nafsi nafsi so ya zamo hanya da gara an zago. Na share guri dan ki shigo so na mu da ke bai taɓuwa.
Sannu da zuwa.
Ai ina zaune a gida na ce to bari in sa a kawo ni mu zo mu sha hira. Kwana biyu ina ta cewa zan zo kuma abu bai yiwu ba.
Wallahi ai ko kin kyauta, kuma kin kuma yi zumunci.
Gaskiya haka ne. Ya na ji gidan shiru ne ke kaɗai sai ke kaɗai, ina Ummi?
Eh, ba ta nan, kin san yau suna yin jam.
Eh, gaskiya haka ne. To Allah ya bata sa'a.
Amin. Kowa ya kalle ki baya buƙatar a sanar da shi cewar irin daɗin da kike ji da kwanciyar hankali da yake bayyana a tare da ke.
Kin san haihuwa mai rana, ‘ya'yana ne suke ta ɗawainiya da ni. Da ana ta mana gori ana ta ba mu haifi ‘ya'ya maza ba. To sai kuma yanzu na ga ashe duk wanda ma Allah ya baka kawai ka bi shi da addu'ar albarka.
Gaskiya hakan.
Ai da yadda zaki hajiya ki tabbata ‘ya'yanki sun aure masu kuɗi ko dan sa taimaka miki. Kin ga su kuma mazan yanzu ba su damu da wannan ba. Sai su ce su dai kawai dai a sami mai nutsuwa. Kin gani? To ina amfanin wannan a ce mutum ba kuɗi. Ke ce zaki dage da shiga malamai har ki cimma burinki.
Kamar ku kin sani wallahi. Domin wani ɗan maƙotanmu ne nan gurin ya nace akan yarinyar nan, nace ni kuma ban yadda ba.
Ai haka suke, sun komai tashin hankali. To ni da aka yi ya sa yarinya a gaba ya zo ya nemi ta kuka.
In gaya miki da ƙyar na samu na raba su, sai da na sa yara suka mishi duka ya ga uwar bari sannan ya haƙura ya ƙyale ta. Nawa kika aurar yanzu?
Guda biyu na aurar, saura ɗaya.
Last hope kenan. Amma na ga ai tana da kyan gani. Masu kuɗin ne ba su zo ba?
Wallahi ba haka ba ne ba. Masu kuɗin akwai su har mutum uku.
To me kike jira?
Gaskiya ne Hajiya Balaraba. Kin san duk sanda na ganki ina son in kwaikwayi salanki. To amma ina son in san yaya aka yi, me kike, ya aka, ina kika bi ma dai tukunna har kike cin nasarar wannan al'amarin naki.
Ai da kin sanar da ni da baki faɗa da kowa ba.
Wallahi tallahi in ga miki ni dai sai dai in je in ta faɗa da mijina. Ashe ba haka abin yake ba, malamai ake bi, ni ban sani ba. Na gode Hajiya, Ubangiji Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Na gode, Allah saka da alheri.
Amin amin. To shikenan zan tafi.
To na gode.
Za mu yi waya.
To.
In so sai mu san abin da za a yi.
To shikenan, na gode.
To shikenan sai an jima.
Rai da cuta zo mazanta, zuciya ta izani na ɗanɗana so na karɓa. Zan yi mata mai nagarta, in kika yi na'am da kalami in ce maraba. Karki manta ko masunta.
Wato Habib,
inda koma.
Ka san dai tunda na so ma aiki da kai baka taɓa gani na zauna a kan kujerar nan ba. Kuma haka har muka gama aiki da mahaifinka ban taɓa zama a nan ba.
Gaskiya ne baba.
To yau zaman da na yi a nan, na zauna ne Habib don mu tantauna wata magana mai muhimmanci. Ko da yake ku yaran yanzu ba a ba ku shawara kamar mu dattijai ku ɗauka. To amma fa ku sani da tsohon zuma ke magani. Kuma yanzu ni na zauna ne a nan. Menene yake damunka ne Habib?
Baba, na shiga cikin wani matsanancin hali ne.
Na sani. Na san ka shiga matsanancin hali ba ƙarami ba. Ka faɗa min abin da yake damunka.
Baba, wallahi wata yarinya ce na gani gaba ɗaya ta dagula min lissafi.
To wannan gidan ɗaya kenan.
Gidan ɗaya? Ban gane me kake nufi da gidan ɗaya ba, baba. A taƙaice dai ita yarinyar nan da na gani daga baya sai na fahimci cewa budurwar Umar ce, sabon ma'aikacinmu. Kuma kaga yadda mutunci yake tsakanina da shi, yana girmama ni. To amma sai dai ya gaya min cewa mahaifiyarta ko so ɗaya ba ta son auren nan.
To dama na san labarin ka ba zai huce gidan huɗu ba, amma amsar ka tana gidan biyu.
Baba, gaggauta gaya min amsar tambayar, ba kirge ba.
Habibullah, to ba kirkira ka yi min ba. Ni ne mai alƙalama. Kuma ka tambayi duk wadda suka yi samartaka da ni, sun san ni ne mai alƙalama, kuma ana kira na mai alƙalama, kuma alƙalama na ba sa ƙarya.
Baba, kana da amsa? Gaggauta gaya min menene amsar wannan matsalar tawa.
To Habibullah, ka kwantar da hankalinka, amsar ka mai sauƙi ce.
Baba, tun da kake cewa amsa ta mai sauƙi ce, dan Allah ka gaggauta sanar da ni.
To Habibullah, kai ma ka san wannan amsar da zan baka, babu wata budurwa a garin nan ko kuma ma a duniya yanzu wacce za ta ganka ta ce ba ta son ka. Kai Habibullah, ba budurwar Umar ba, ko matar Umar ta ganka za ka ci karce kana son ta, za ta saurare ka.
Baba, ba shawara nake nema ba, mafita nake so ka gaya min.
To yanzu Habibullah, shawarar da zan baka, ka dirkaki wannan budurwa, ka tafi kanka tsaye, ka je ka yi magana da ita.
Ka gani ko za ta yi maka musu?
Tunda har na lazamtu na karantu, kar da so ya zamo na fusi na fusi hasashe.
Momi, ya kike? Ya gida?
Gida lafiya lau, alhamdulillah.
Haka nake so in ji. Ai na ta kiran wayarki, amma biki ɗaga ba. Ban san ko me ya faru ba, shi yasa ne ta taki nace bari in zo in duba ki.
Ka san da yake mafi akasari ban fiye ɗaga lambar da ban sani ba.
Ina tafi da wani albishir ne wanda na zo in sanar da ki, ko za ki iya canka?
To ina ga Yaya Umar ya faɗa maka abin da ya faru, shi yasa ka zo a matsayinka na amininsa ka sasanta komai ya zama daidai.
Ba wannan ba ne, idan na sake baki dama za ki iya sake canka?
Ai akwai tambayoyin da a rayuwa amsa su ɗaya ce. Ita ma wannan tambayar tana cikin su.
To shikenan, ai ko ni aka yi da sako gurin ki zo sanar da ki.
Saƙo kuma?
Eh.
Waye baka saƙo?
Zuciya ta ce ta bani sako zuwa gare ki, zo sanar da ke cewa ina son ki.
Har yanzu kunnuwana sun kasa yarda da abin da nake ji.
Abin da kunnuwanki suka gaya miki daidai ne, ba ƙarya a ciki.
To yanzu idan na aminta da abin da ka zo da shi, wane suna za a raɗa mana?
Masoya.
Masoya.
Ƙwarai.
Gaskiya baka san soyayya ba. Yanzu idan na aminta da kai, shi kuma Yaya Umar ya zan yi da shi?
A, ya haƙura.
Ya haƙura.
Ƙwarai.
Na san me yasa ka zo min da wannan magana. Saboda kana tunanin kai mai kuɗi ne, zan iya aminta da kai shi in yarda shi?
Ba haka ba ne. Tsananin son da nake miki ne yasa na zo na same ki dan in gaya miki cewa ina son ki.
Yanzu da a ce kai ne talaka shi ne mai kuɗi, za ka iya zuwa ka samu matar da zai aura ka faɗa masa wannan?
Laifi ne dan na ce ina son ki?
Me yasa a rayuwa mutane suke amfani da abin da zuciyarsu ta ƙawata musu ba tare da sun ga dacewarta ba? Ba na son ka, kuma ba zan so ka ba. Matuƙar Yaya Umar yana raye, ba zan auri wani namijin ba.
Kinga, abu ɗaya nake so da ki. Na ji na haƙura. Amma da Allah kar Umar ya san abin da ya wakana tsakaninmu. Kin ji ko?
Na fusi na fusi inda rabo ku fitar mu kalaman ki na so. Kukan ciki fuska ta fitar ki fahimta na samu matsaya.
Baba, ka ji dalilin da sa hankali na ya kuma tashi. Saboda wannan dabarar na jarraba ta ga yadda ta kasance min. Kaga alƙaluma ba su daidai ba kenan.
Habib, alƙalami baya ƙarya. To ita wannan yarinya ma wace irin yarinya ce ne? Ko da ike ba a rasa na Allah a duniya. To amma lissafin mai sauƙi ne. Me zai hana mu gwada gidan uku?
Gidan uku? Wane ne kuma gidan uku?
Watata.
Ina ji in dai har a garin nan kake za ka ji labarin Alhaji Garba mai auduga.
A wanda bai kai shekaru na ba ma ai ya san shi balle ni.
To yarinyar nan ba yanda ban yi da ita ba, shi kanshi yana cikin manemanta. Amma furfafur ta ƙi yadda da magana auren shi.
Habibullah, yanzu idan na tambaye ka biyu a tara ta da biyu, lissafin nawa kenan ne?
Hudu.
To, Habibullah, to ka ji yadda batu yake. Alƙalama sun tura mu gidan huɗu.
Kai. Baba, idan na biya wa'annan alƙalamin naka sai sun kai ni har gidan 100 ban samu biyan buƙatata ba. Abin da lura kenan.
A'a Habibullah, kar ka sake faɗar haka. A lissafin al'amura na alƙalama kaf babu kamar gidan huɗu. Idan ba a samu lissafi a gidan huɗu ba, to duk duniyar nan inda aka zaga ba za a samu wannan lissafin ba.
To, me wannan lissafin na gidan huɗu, baba?
To abin da ya kamata ka tambaye ni kenan, amma kana jayayya da alƙalama.
Ina jin ka.
To idan dai hagun ta ƙiya sai a koma dama. Lissafin alƙalama sun nuna yaron nan dai Umar shi ne za mu koma gurinsa.
Umar kuma? Baba, mutumin da ake ƙoƙarin ɓoyewa abu kuma zaka ce a gaya mai?
Ai Habibu, ba ni ne na faɗa ba, alƙalama ne suka nuna ai haka.
Kamar ya kenan baba?
Da haka ka tambaye ni ma tun da wuri da ba mu sha wuya ba. To kaga dai yanzu Habibullah matsalarka kai yarinya, Umar kuma matsala ta sa kuɗi. Saboda haka ka baiwa Umar kuɗi, kaga sai ibar maka yarinya. Kaga kai ka samu, shi ma ya samu.
Sannan.
Yawwa. Gaskiya ka canza shawara, wannan ai ba adalci ba ne. Bai kamata a ce ka mun haka ba. Matar da zan aura fa.
Haba Umar, Umar ka.
Habibu, kalaman da wannan yaro ya gaya maka kada ya ɗaga maka hankali.
Baba ya ba zai ɗaga min hankali ba. Na fi abin da ya ce, ya ce ba zai yadda ba.
To Habibu, kawai da ka faɗa masa magana shi kenan sai ya amince. Kai ka san ba zai amince ba, amma ka ba shi lokaci ya yi tunani mana. Ni kalamomin da na gaya masa zai amince. Kar ka damu.
Raina ya zan fansa a gare ki na baki so bani. Komai ya zama na fusi na fusi a tsimaye ƙarshe. Rai da cuta zo mazanta. Zuciya ta izane na ɗanɗana so na karɓa. Zan yi mata mai nagarta. In kika yi na'am da kalami in ce maraba. Karki manta ko masanta. Inda koma za ta fi kyansu za su duba. Tunda har na lazamtu na karantu, kar da so ya zamo na fusi na fusi hasashe.
Na amince.
Habibullah, ka san na gaya maka dama zai amince. Wannan mai son ka ne, kuma ina son abin da kake so. Yanzu abu ɗaya ya rage maka, tambaya ɗaya tak ya rage maka.
Haba baba, ya za ka yi ta min tambayoyi sai ka ce wanda ake yi wa hisabi?
A, to ai wannan tambaya idan ka amsa ta, ai kamar hisabin ne, domin ka riga ka fita daga talaucin duniya. To yanzu dai za a baka mota, amma gida da kuɗi sai ka ƙarasa amsar tambayar.
Wannan wace irin tambaya ce?
To, Habibu, ja masa baƙi, ni kuma sai in fasa masa.
Ka gane? Mun yarda da cewa ka amince za ku rabu da ita. Amma abin da muke so da kai shine kai mata wani wulaƙanci wadda zai sa gaba ɗaya ta ji cewa ka fita a ranta, ba za ta iya ƙara son ka ba a rayuwa. Ka ji ko?
Shikenan, kana amsa wannan tambaya guda ɗaya tak, awa ɗaya ba zai cika ba sai an cika maka kuɗinka kaf.
Allah ya sa ba yaudara ta za ka yi ba Habibu.
Zan yi maka mana idan har baka zo da yaudara ba. Idan har ka zo da yaudara, ina da hanyoyin da zan iya bi in gane haka. Idan kuma haka ta faru, akwai abin da na shirya.
Shikenan, na bar ku lafiya.
Lafiya. Ka san abin da nake so da kai, Habibullah?
Sai ka faɗa, baba.
To idan ya dawo ya ce ya gama, za a ba shi mota ne banda takardu. A ba shi 500,000 cash. Gida kuma za mu je in nuna masa a ba shi takardar bogi. Kuma za ka rubuta masa cek na ragowar kuɗin wadda ba zai ɗauka ba, kuɗin sai ya kwana 5 a banki. Ka san dalilin yin haka da na faɗa ma? Saboda mutum yanzu ba abun yadda ba ne. Alkawarin da kuka yi da shi idan bai cika ba, ɓace gori ba a hannun kuturu ba wuya ba ne, sai mu karɓe.
Kai gaskiya.
Na san da ba don Umma ce ta ce ka zo ba, na san da ba za ka zo ba. Kuma ban san mene ya maka ba. Wannan hukuncin da kai mun yayi tsauri da yawa. Na ƙin ɗaga wayata, na ƙin zuwa gurina. Dan baka san yadda nake ji a zuciyata ba ne. Da ba za ka nisance ni ba ko da na minti ɗaya ba. Sannan ni mutum ce, ban isa in san abin da ban sani ba. Ka yi haƙuri mana, don Allah ka yafe mu. Na san da ka san abin da ya kai ni gidanku, na san da dariya za ka yi. Babba Sani ne ya ce in zo in kirawo ka akan magana aurenmu. Sannan kuma kamun Abba ya rasu ya bar wasiya akan cewa kar a aurar da ni wa kowa idan ba kai ba.
Yi shiru da Allah. Maƙaryaciya, mazinaciya, mayaudariya. An gaya miki ban san abin da ke aikatawa ba ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk kowa da ke gani a garin nan ya san abin da ke aikatawa, ya san cewa ke mazinaciya ce. Ba ki da aiki sai ban maza.
Don Allah ka faɗa min ba gaskiya ba ne wannan. Don Allah ka faɗa min mafarki nake yi.
Ba mafarki kike ba. Abin da ke ji gaskiya ne, kuma ni ne a gaban ki nake faɗa miki shi.
Don Allah ka faɗa min mafarki nake yi ba gaskiya ba ne. Don Allah ka ce mun kai ba yayan Umar ɗina ba ne ba. Ka faɗa min wani ne mai kama da shi ya zo domin ya jirkita min da tunani.
Ina so ki kalle ni ki tabbatar da cewa ni ne Umar naki wanda kika sani, amma a da. Barkici. Daga yau ina so in shaida miki cewa kar ki ƙara shiga harkokina. Babu ni babu ke har abada. Idan kuma kika kuskura ki ya ɗauke ki kika neme ni, wallahi sai na miki wulakancin da baki taɓa tunani ba. Wawuya.
Ba tantama ka cancanta ka zama muradina, da shi na so ya yi tsiro a zuciya ka samu gurin kwana. Zan so a ce da ni da kai a gane mun zama aminan juna. Zana zamo ma inuwa tunda kana a mazaunin sirrina.
Ya Ubangiji, na shaida Alƙur'ani littafinka ne. Ya Ubangiji, ina tawassali da imani da abubuwan da na lissafa da kuma ayyukana na gari. Ya Ubangiji, ka fitar da ni daga cikin ƙuncin da nake ciki. Ya Ubangiji, na tsinci kaina a cikin yanayi da ƙwaƙwalwana ta kasa ɗauka. Ya Ubangiji, ka fitar da ni daga cikin wannan yanayin. Ya Ubangiji, ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi a rayuwata.
Na gode da na ci daraja hakan. Kin ji ko? Na ga bakin ce idan har kina soyayya da Umar ba za ki iya soyayya da wani ɗa namiji ba. To yanzu da na ga cewa ba kwa tare shine na ga ya cancanta in zo in same ki. In ɗora daga inda na fara.
Wa ya ce maka ba ma tare da ya Umar?
Ba shi ya ce ba kwa tare ba. Ni ne na sa hakan ta faru. Saboda ki fahimci wani abu. Ki gane cewa mutumin da kike ɓata lokacinki a kan shi bai cancanci a ce ko da minti ɗaya kina ɓatawa a kan shi ba. Sannan kuma ki gane cewa mutumin da kike tsayawa har ki wani ɓacin rai a kan shi, kike zubar da hawayenki a kan shi, bai kamata a ce ko da ɓacin ranki ya samu ba.
Wani irin Hausa kake min da har yanzu na kasa gane fassararsa?
Good, bari in warware miki. Na lura cewa yadda kike ɗaga hankalinki akan Umar, ni na nuna mishi cewa ya zo ya same ki, ya ci mutuncinki, ya yi miki ƙazafin zina. Idan har haka zan iya ɗaukan kuɗin bashi kuma na ɗauki kuɗin na bashi bayan ya aikata.
Na gode wa Allah da Umar ya san cewa wannan labarin ƙirƙirarre ne, kuma ni na san ban aikata haka ba, Amma kai meye ribarka na sawa a ci mutunci na, a wulaƙanta ni, a sa ni kuka, a kuma hana ni bacci?
Ba ni da wani buri ne haka. Kawai dai ina so ki san cewa kina soyayya da mutumin da zai iya haƙura da ke akan abin duniya, ya fifita abin duniya akan ki. Nan kuma ga mutumin da yake son ki zai iya rabuwa da abin duniya akan ki. Ya kamata ki fahimci cewa duk abin da na mallaka a duniya nan ina iya rabuwa da shi ba don komai ba don in kasance ni da ke muna tare. Kin gane ko? Wannan shine dalilin da yasa na yi haka. Ba na yi haka ba ne don in wulaƙanta ki. Da fatan kuma kin fahimta.
Zan yi mata mai nagarta, in kika yi na'am da kalami in ce maraba.
Ba na kira ka nan ba, kana faɗa ina faɗa, ka gaya min ta ina ka samu waɗannan kuɗin. Idan ko baka gaya min ba, sai na tsine ma. Gaba ɗaya ka rikirkice, ka fita daga hayyacinka, ka canja gaba ɗaya ɗabi'unka.
Mama, haka kaman baki ji daɗin abin da na aikata ba.
Umar, anya kuwa ɗana ne kai? Anya ne na haife ka? Ɗan cikina ne zai yi wannan mugun butulcin? Kai, da magana. To bari ka jin gaya ma. Ka hanzarta maza maza ka je ka sami yarinyar nan ka nemi afuwarta. Na gaya ma, ka ji me na gaya ma ko? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Na gode wa Allah da na tabbatar da cewa wannan labarin ƙirƙirarre ne. Ba don ka zo da kanka ba, da ba zan taɓa amincewa da abin da na ji ba.
Don Allah ki haƙuri, ki yafe mu. Wallahi Umma ta ce idan ba ki yafe mun ba za ta iya tsine min, don Allah.
Sai Umma ma ta ce idan baka nemi yafiyata ba za ta tsine maka sannan za ka zo, kenan ba za ka zo ba da kanka ba kenan.
Kin ga, don Allah ki daina tuna baya, komai ya riga ya wuce. Yanzu mu tunanin me za mu yi a gaba, don Allah.
Na gode wa Allah da wannan abin ya faru bayan mahaifina ya rasu. Ba don a ce ya rasu ba, da zai ga wannan abin kunyar da idansa sanda yana raye. Yana son ka, nima ina son ka. Dalilin haka mahaifina har ya ɓata da mahaifiyata saboda kai. Yanzu ka duba abin da kai.
Duk da haka dai ni dai ina neman gafarar ki. Ki haƙuri, komai ya wuce, ki manta komai. Mu dawo mu ci gaba da rayuwar mu yadda muke yi da, don Allah.
Zan yafe maka, amma ba zan taɓa auren ka ba.
Tunda har na lazamtu na karantu, kar da so ya zamo na fusi na fusi hasashe. Nafsi nafsi.
Wataƙila za ka yi mamakin cewar ina son ganin ka ko?
Ƙwarai kuwa, abin da ya sa ma na kasa bacci kenan dan na matsi yau ta yi saboda in zo in ji me yasa ke so ki gani.
Na yanke wata shawara ce wata za ka iya mallaka ta.
Wace hanya kenan? Dan Allah gaggauta gaya min.
Amma mai sauƙi ne idan ka yi, mai wahala ce idan kuma ka ƙi.
Duk wahala tana san mai sauƙi ce ma ni a gurina.
Sharaɗi zan sa maka, ko za ka iya?
Ki ɗauka ma na iya. Kin gane? Abu mai wahala yanzu fa shine ki buɗe bakin ki furta min.
Yanzu idan na ce ka karɓi kuɗin da ka ba wa amininka, za ka iya?
Haba. Na ɗauki dukiyar nan ma na bashi saboda mallake ki? Balle kuma karɓar dukiyar ta dawo ƙarƙashin mallaki na? Wannan abu ne mai sauƙi. An yi an gama.
In dai kai haka, ni kuma na amince zan aure ka.
Habibullah, yanzu dai ka tabbata alƙalama sun yi gaskiya ko?
Hakika alƙalama sun yi rana. Amma yanzu me kake gani game da shawarar da yarinya ta kawo?
Ai wannan ba wani ma abin da za a tsaya a yi wani shawara a kai. Ba abin shawara ba ne. To ai dama Habibullah dukkan abin da aka bashi an bashi ne don a sami yarinyar nan. Haka kuma in ma an karɓa, an karɓa ne don dai a sami yarinyar nan. To kuma yarinya ta samu.
Allah baba.
Abin da ya da alƙalama suka nuna kenan.
Ka gode ya Allah da ya ma hukunci tun daga duniya, don yana son ka da rahamarsa ne. Me amfanin cin mutunci, wulaƙanci da cin amana? Yanzu wa gari ya waya, gashi ka zo bi babu.
Mama, na yi nadaman abin da ne. Na san ban yi daidai ba. Ba ma ni ba, wani mai hali irin nawa. Insha Allah in naga zai aikata wani abu mai kama da haka, zan yi mishi nasiha akan ya daina. Ina kuma roƙon Allah, Allah ya sa wannan ya zama darasi ga 'yan baya.
To, Allah ya sa, Allah ya karɓi tubanka. Ita kuma wannan yarinya Allah ya mata albarka. Ka daina kuka. Tunda ka yi nadama, in Allah ya da Allah zai yafe ma. Tashi ka je. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Kin ga yanzu sai daga ce miki tawa kai tsaye. Tunda na cika dukkan sharuɗin da kika gindaya mu.
Ka san dalilin da ya sa na sa kai haka?
Ƙwarai kuwa. Saboda kina so in tabbatar miki da cewa zan iya yin komai akan soyayyarki, ko kuwa?
Duk ba haka ba. Na san ka mallaka wa Umar dukiyanka ne domin ka mallake ni, ko?
Haka ne.
Na yi haka ne domin duk abin da ka bayar don ka same ni ya dawo gare ka, domin kuɗi ba zai iya sai soyayya ta ba. Yanzu in ka ga dama za ka iya mallaka mishi duka dukiyarka, wannan ka yi shi ne don gashin kanka. Da kai da Umar ba ku da iko da rayuwata, ba ma ku a cikin mazan da zan aura. Ni ba irin matan nan ba ne da suka fifita kuɗi fiye da rayuwarsu.
Raina ya zan fansa a gare ki na baki so bani. Komai ya zama na fusi na fusi a tsimaye ƙarshe.
La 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 la.
Albishirin ki kafin in faɗi, ki ban tukwici na gora a hannuna.
Gora fari na yau maka tanadi, da ka faɗa zan baka da hannuna.
Batu na so na zo da shi, ki tanadi na tukwici a kurkusa. Shi albishir kafin a yau a tabbata goransa yana kusa. Na ɗauki so na baki shi, ki bani na ki ina da muradinsa. Wannan shi ne albishirin goron ke ban zuciyar ki a hannuna.
Ina tabbatar ba tantama ka ta yin
Kusa. Shi albishir kafin ayo a tabbata goransa yana kusa. Na ɗauki so na baki shi, ki bani na ki ina da muradinsa. Wannan shi ne albishirin goran ke ban zuciyar ki